Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafinmu mai suna 'Yar Kwangila na marubuciya Asma Baffa, wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Kar dai a manta a danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Baccinsu suke yi a hankali kwance abin su rungume da juna. Har ƙarfe 3n dare babu wanda ya farka a cikinsu. Ruwan sama aka fara yi mai ƙarfi da iska wanda windo na ɗakin Ilham a buɗe yake, iska tana ta shigowa. Hakan ya sa Ilham ta fara farkawa ganin ruwa ake yi. Ba ta so Taufik ya farka ya tafi ya bar ta ita ɗaya. Ba ta yi ƙoƙarin zame jikinta ba, ta ci gaba da kwanciyarta har da gyarawa. Garin gyara kwanciya Taufik ya farka. Ta san tafiya zai ya bar ta, a hankali ta ce ƙarfe 9n dare fa yanzu ma dare ya yi. Taufik ya ce tun ɗazu a 9 ake, ya furta ba tare da ya ko motsa ba. Ilham ta ce ai 9:01 dare bai yi ba, shi yasa nake ta taya ka murna ka rabu da Azima ƙaya. Murnar nan ba za ta ƙare ba, dole na ci gaba da taya ka. Taufik bacci yana ɗaukansa ya ce hmm. Kawai ya ci gaba da baccinsa. Ilham ma baccin ta koma. Sai da gari ya haske sosai washe gari sannan Taufik ya farka daga dogon baccinsa. Ya yi mamakin ganinsa a ɗakin Ilham ya kwana, gashi har ma yana rungume da ita. Da sauri ya janye jikinsa, Ilham ta faɗa gado. Shi kuwa ya fice da sauri. Ilham ma farka ta tare da buɗe idonta a hankali. Ta tuna daren jiya, ta san Taufik ya tafi. Murmushi ta a gurguje ta yi shirin school ta fito da niyyar tafiya. Taufik ta iske shi ma ya yi shiri ya shiga mota da kansa zai yi driving. Ɓangaren Ummi ta shiga, komai lafiya ba matsala. Sannan cikin uniform ɗinta purple, wando da riga fara da ɗan ƙaramin hijab. Taufik ta gani yana mata horn. Da gudu ta ƙarasa motar tasu ta buɗe baya ta ajiye school bag ɗinta. Ta buɗe gaba ta shiga tana ta murmushi. Ta ce ta wajen school ɗinmu za ka bi kenan. I kawai ya ce ina kwana, ke ba na son gaisuwar nan ta Bahaushe. Ke ni ba na son gaisuwar nan ta Bahaushe mara ma'ana. Wai ina kwana. To meye ina kwana? Ki min sallama kawai ko kuma ki ce ka tashi lafiya. Zan ce lafiya shi kenan. To an gama, mu je don Allah zan makara. Bai tafi ba ya tsaya sai dube-dube yake yi a motar. Ilham ta ce don Allah mu je, kaga fara 8 ta yi, wallahi na makara. Duka ake yi musamman 'yan SS3 in dai suka makara duka ake sosai. Littafi ta ɗauko a jakar ta ce ka ga assignment ɗina na manta ban yi ba kuma ban iya ba sai yanzu na tuna. Kuma wallahi Aunty Lucy ce ta ce sai ta zana kowa idan bai ba. Faɗa Taufik ya shiga yi mata, yanzu dan iskanci tun jiya baki ce kina da assignment ba sai yanzu za a tafi school. Bawanki ne ni? Ko Ummi kika bawa za ta koya miki? Sai na fasa kai ki ki tafi a taxi, kuma kin san na aiki direba unguwa. Kuka Ilham ta saki yanda ya dage kamar zai cinye ta sai masifa yake, gashi ta makara. Motar ya fusga suka bar gidan babu wanda ya magana har suka kusa zuwa makarantar. Sannan ya tsaya da mota a gefen hanya ya fusgi littafin da biron Ilham. Ilham an sa hankici ana ta kuka. Assignment ɗin ya duba shaf-shaf ya rubuta mata da kansa, ya ɗauki ɗayan ma ya yi mata. Ya ce ga shi nan, idan kin dawo ki zo na koya miki ki iya, idan kuma ba kya so ki yi zamanki. Ya ja mota ya ci gaba da tafiya. Ilham a jaka ta sa littattafan nata, still kukanta take yi. Hawaye a idonta jage-jage. Shi kuwa kiɗansa ya kunna ma a motar. Suna zuwa ya iske an tara 'yan makara ana zane su bulala goma-goma 'yan SS3 ake musu. Iya yawan ajinka iya yawan bulalarka. Ilham ta ce don Allah ka yi musu magana. Fitar mun a mota. Shiru ta yi ta ƙi fita. Ya ce na ce ki fita. Budewa ta yi ta fita, 1000 miƙa mata kuɗin break, karɓa ta yi ta ce na gode, tana gyara fuskarta. Tun daga bakin gate ya ji an ce mata kneel down stupid. Ilham dai ta yi yanda aka ce, Taufik yana kallo aka sa Ilham jan gwiwa tun daga wajen gate har cikin makarantar. Bai tafi ba yana gani ana zane su da bulala. Ya yi tafiyarsa ya bar gate ɗin makarantar. Ilham ba su ko duba sabuwar zuwa ba ce suka zane ta sannan ta shiga class. Daga tsakiya seat ɗinta yake kusa da wata musulma Bahaushiya Safina. Safina 'yar gidan babban soja ce kuma Bahaushiya ce 'yar asalin Kano. Baƙa ce amma kyakkyawa ce. Tana son Ilham sosai shi yasa suke zama tare. Komai ita take koya Ilham.
A aji idan babu teacher ko lokacin break, haka za ta yi ta koya wa Ilham. Har su gama boko ƙarfe 2 Musulmai su shiga ajin Arabic, Kiristan ma su shiga nasu. Yau ma Ilham suna tashi ta ga direba ya zo ɗaukanta, ta shiga suka tafi. Tana dawowa a gurguje ta yi wanka ta ci abincin da mai aikin Ummi ke yi, ta wuce wajen Ummi. Ta iske 'yan aiki har sun mata komai. Sani Ilham korarsu za ta yi matuƙar ba su yi aikinsu ba, shi ya sa suke yi. Sun daɗe suna hira da Ummi ta rubutu, sannan ta ɗauki littafinta na assignment ta ba wa Ummi wai ta mata. Ummi ta yi mata kuwa ta ce ta ba wa Taufik ya koya mata me ake nufi. Sai da ta yi sallar magariba sannan Ilham ta koma ɓangaren su. Har yanzu Taufik bai dawo ba. Har Ilham ta gyara masa ɗakinsa da nata, sauran kuwa masu aiki sun gyara ko'ina. Kawai kicin ta shiga ta yi girkinta ta jera a dining sannan ta yi wanka. Bayan sallar isha ta shirya cikin English gown ɗinta maroon colour, iyakarta rabin cinya. Rigar ta yi kyau matuƙa. Gashinta ta gyara ta kama da ribbon maroon, shi ma ka rantse 'yar ƙasar Larabawa ce. Ɗan abincin ta ɗiba kaɗan ta zauna a falo tana kallon tashar dabbobin daji tana cin abincinta. Sai kawai sallamar Anna ta ji. A hankali ta amsa ta ci gaba da kallonta kamar ma bata san da mutane sun shigo ba. A tsawace Hajiya Asma'u ta ce, "Ke tashi ki kira mana ɗanmu, za mu yi shawara." Ba tare da Ilham ta kalle su ba ta ce, "Baya nan." "Ke zan karya ki, tashi ki fito da shi," cewar Anna tana dungurewa Ilham kai. Banza Ilham ta yi musu, daga baya ta ce, "Za ku iya dubawa da kanku." Sallamar Taufik suka ji ya shigo ɗauke da ledoji a hannunsa. Ilham har da amsawa da fara'arta tana oyoyo, ta wani tashi ta ɗan rungume shi kaɗan don haushi Taufik ta ɗan rungume shi kaɗan don haushin Taufik take ji yau akan abin da ya mata da safe. Zama suka yi, Taufik yana cewa, "Na gaji." Ilham tana sannu ta cire mishi takalmi tare da kawo mishi ruwa da lemo masu sanyi ya sha. Anna ta ce, "Kini bibin banza da iya yi. Za a nuna mana an fi mu son ɗa. To sai ki tashi ki ba mu waje, za mu yi sirri na dangi." Ilham ta ce, "To ku jira shi ya wanka tukun. Amma ko hutawa fa bai yi ba." "I ku bari na yi wanka ina zuwa," cewar Taufik ya miƙe suka haura sama da Ilham. Baki Anna ta riƙe suna kallon ikon Allah. Hajiya Zinatu ta ce, "Wannan mun haɗu da mara mutunci mara kunya. Dama matsiyaci bai gaji arziki ba wallahi, tunda aka auri Aisha mahaifiyar Taufik duk abin da muka yi mata bata taɓa yi mana musu ko kallon banza ba. Har gaba da yau. Hajiya Asma'u ta karɓe zancen, "Ki duba dai sanda muna Zamfara har abinci mai zafi muka juye mata a kanta, amma sai haƙuri ma da take ba mu. Sai sanda na galgala mata mari har uku, amma yarinyar na Aisha bata ce mana ko ƙala ba. Tunda nake a duniya ban taɓa ganin mace mai haƙuri irin ta ba. Ana cewa fararen mata idan suka auren maka yaro shikenan sai sun karya masa tattalin arziki. Sai sun karya mishi tattalin arziki ga rashin mutunci, amma banda Aisha wallahi," cewar Anna tana gyara mayafinta. To ga Bahaushiya 'yar talaka ta zo ta zame mana bala'i daga ɗaukan ta aiki. O uba ya ɗauko min jaraba. Anna ta sake furta tana tafa hannaye. Ta ce, "Ku zo mu tafi, yarinyar nan ba 'yar arziki ba ce. Ba ta da kunya ko ta ɗigo wallahi. Sai ta tara mana jama'a ko ta zuga Taufik su ci mana mutunci," cewar Zinatu. Hajiya Asma'u ta ce, "Ku zo mu tafi kam gaskiya." "To mu je," cewar Anna, suka yi waje tare da shiga mota, direba ya mai da su gida. Taufik wanka ya shiga. Ilham tana bedroom ɗinta tana shirya kayanta da mai wanki ta wanke ta goge mata. Tana gamawa ta koma ɗakin Taufik ta iske ya gama shirya cikin ƙananan kaya marasa nauyi. Wandon brown ne da riga fara. Ba wanda ya wa ɗan uwansa magana suka fito. Ilham tana gaba yana baya. Wayan suka ga babu su Anna. Ilham ta leƙa ko motarsu babu, tana dariya ta ce, "Kai ai sun tafi." Murmushi Taufik yayi yana serving ɗin kansa a dining, ya dawo falo saman three seater da plate ɗinsa ya zubo sakwara da miyar egusi ta sha ganyen ugu. Ga zoɓon da Ilham ta haɗa mai shegen daɗi. Ya ɗauki sanyi. Daɗi yana korawa. Yana kallon wani Indian film wanda suke kalla tare da Ilham. Ana yaƙi da bus da star. Ta ga an yi duka ya fi 10 a sararin samaniya. Ilham ta ce, "Wai da gaske ne?" Taufik ya banza da ita, tambayar ta ba shi haushi ma. Ilham ta ga star An ɗirko shi tun daga sama ya ɗirko ƙasa, ta yi tafi raf raf. Ta ce, "Wallahi wannan shege ne." Taufik ta kalla suka haɗa ido, ta ce, "Ka daina kallo na, kai ba jarumi ba ne. Baka iya komai ba. Ai wallahi da ni ce namiji sai na koyi irin faɗan nan. Ko Anna na ɗan don ko Anna na yi mata ko da naushi ɗaya ne." Dariya Taufik yayi ya ce, "So kike ta mutu kenan Baffa ya tsine min. Tab, ai ko duk arzikin nan naka shikenan ƙarewa zai yi, mu shiga uku, 'yan makaranta ta shikenan. Kai ka san kuwa zafin talauci? To hauka yake sawa, tsaf za ka haukace. Kaka ka yi aure, sai na dinga cewa ba kaza ba, sai in ce ba kaza kaza ya ƙare. Gashi ba ka da ko sisi." Taufik ya ce, "Da sai dai addu'a. Ka kwantar da hankalinka, ka auri jaruma Ilham Golden Girl. Mace ce mai kamar maza. Ko ka talauce ina nan daram, kwangilar nan sai na ƙarasa ta tas sannan za mu rabu." Murmushi Taufik yake yi kawai, hira da Ilham akwai nishaɗi. "Ɗauko assignment ɗinki a yi," Taufik ya furta. Ilham ta ce, "Babu assignment yau, sai wata da ta zo ta rubuta mana homework, shi kawai za ka koya min, na kasa ganewa. Tun a class take cewa homework, wai homework ne, ni dai na kasa ganewa gaskiya." Dariya Taufik ya dinga yi ya ce, "Ai homework shine assignment, duk ma'ana ɗaya ne, kawo littafin mu gani." Ilham ta ce, "Kash, amma ni wata baho ce wallahi." Ta wuce bedroom ta dawo da gudu ɗauke da school bag ɗinta. "Budurwa tana gudu, waye zai so ki nan gaba?" Ilham ta turo baki cike da shagwaɓa ta ce, "Ai zan daina ni." Wani iri Taufik ya ji tsigar jikin shi ta yi mugun tashi, bai san ma ya kafe ta da ido ba. Yana ta kallon ta. Ilham kunya ta kama ta ce, "Ya Taufik, kallon fa." Tsaki ya ja kaɗan ya ce, "Wani tunani na tafi na ofis, ba ke nake kallo ba." "To koya min." Ilham ta zauna gefensa kusa da shi, ko motsi ya yi sai kafaɗarta ta gogi tasa. Ya fara koya mata, tana ganewa sosai. A nan ya tabbatar tana da basira sosai. Yana cikin yi sai jin kanta ya a saman kafaɗarsa. Da sauri ya kalle ta sai ya ga ashe bacci take yi. Littafin Taufik ya kwaɗa mata a kanta, ta farka a tsorace. Sai ta ƙanƙame Taufik ta ko'ina. Wani yanayi ne ya ziyarci jikinsa, hankalin shi ya tashi. Ya sauri ya zame jikinsa da ƙarfi yana mata tsawa. "A haka za ki yi karatun?" A hankali Ilham ta buɗe idon ta ce, "Yi haƙuri don Allah koya min. Ina ji." Ta furta tare da gyara zamanta tana sosa wuyanta. Taufik ya ƙi zama kusa da ita, yana tsaye Ilham tana kallonsa da idonta yana lumshewa sai ta yi masa kyau. Hannunsa ta riƙo ta ce, "Zauna mu ƙarasa." Ba musu ya koma ya zauna. Tana jin sa har ya ƙarasa koya mata, sannan ta tattara tarkacenta za ta tafi ɗakinta. Ta ce, "Sai da safe." Taufik ya bi ta da kallo, da ƙyar ya yaƙi da zuciyarsa ta daina tunanin Ilham. Shi ma zuwa ya yi tare da shirin yin bacci ya kwanta. Babba ne ya dawo, ashe yana Najeriya, tunda ya san Ilham na nan ya ƙi tafiya ƙasar waje. Yanzu ma kasa sukuni ya bai ga Ilham ba kwana 2, shi ya sa ya dawo ba shiri. Ko kallon ɓangaren Ummi bai ba, ya wuce ɓangaren sa ya kwanta. Yana Allah Allah gari ya waye ya ga Ilham ko ya ji sanyi. Washe gari Ilham ta yi shirin sukul, ta yi wa Ummi sallama ta fito za ta tafi. Ta ci karo da Baffa zai shigo. Da sauri cike da ladabi ta duka ta ce, "Baffa, ina kwana?" Yana kallon ta yana washe baki ya amsa tare da cewa, "Ashe kin fara zuwa makaranta. Ya yi kyau. Uniform ɗin naku ya yi kyau. Ko dan ke ce ne na ga ya yi miki kyau haka?" Ilham jin zai kauce hanya ta ce, "Na makara Baffa, na tafi." Ta tafi da sauri ya ce, "Da kin tsaya sai na kai ki ma." "Na gode Baffa," Ilham ta furta tana ƙara gaba abinta. Anty Halima yau sun sha faɗa da Zubairu har sun shirya ma bayan ya ci abinci ya yi sallah azahar ya kwanta yana baccin rana. A jikin bishiyar yaran su Bilkisu suna zaune a tsakar gida. Kawai anti ta ɗauki wuƙa ta kan Zubairu ta caka masa sosai a gefen wuya. Da ihu Zubairu ya tashi, jini yana zuba a gefen wuyansa. Hannunsa ya sa ya dafe wajen ya ce, "Halima, yau ke ce za ki kashe ni? Me na miki?" Ihu Anty Halima ta saki haɗe da kuka tana ja da baya. Su Bilkisu ihu suka sa suka fita waje suna ta yi a taimake su. Anti ta kashe Abba, wayyo! Mutane mata da maza, manya da yara, har da su mai gari suka cika a gidan. Hamza abokin Ilham ne, shi ne ya ɗauki Zubairu da Sagiru suka tafi da shi asibiti a guje. Anty Halima ta fara ƙoƙarin guduwa, mai gari ya sa aka kama ta tare da ɗaure ta da igiya kamar rago.
Nan take aka kira 'yan sanda suka tasa ƙeyarta. Su Bilkisu su ma mashin suka hau suka tafi asibiti wajen babansu suna ta kuka. Haka rayuwa ta kasance, Ilham da Taufik har suka cika wata guda daidai da aure. Sun ƙara shakuwa da juna kamar wasu 'yan uwa. Ilham abin da take so shi take yi, tana kula da Ummi sosai. Yayin da su Anna suka sake matsa mata sosai, amma ba ruwanta, ubansu take ci har su Hajiya Asma'u su ma suka koma Abuja gidan mazajensu. Sai Anna sai Mujahida da Intisar da aka bari a wajen Anna wai za su dawo gidan Taufik da zama. Da kayansu na sawa Anna ta tasa ƙeyarsu suka dawo gidan su ma. Ilham tana ganin su ta ce ashe za a yi ta kuwa. Kwanan su Mujahida ɗaya Intisar ta shigo wajen Ilham. Ita kuma Ilham ta ɗora girki ta shiga wanka. Kicin ɗin suka shiga suka zuba gishiri a farfesun kajin da take yi mai uban yawa yanda ba zai ci ba. Allah ya sa Ilham da ta fito suna falonta a zaune, bata kula su ba ta shiga kicin ta ɗanɗana girkin don ta ji ko ya yi ko bai yi ba. Ta ji uban gishiri kamar masifa. Gashi Taufik ne ya sa aka kawo. Kajin gida ne da na Hausa, ya ce a yi masa farfesu sun fi daɗi. Wani mugun baƙin ciki ya kama Ilham, gashi tana tunano irin kuɗin da Taufik ya sa ya siyo. Ta san zafin nema. Kuma ta san bata sa gishiri a girkinta ba, zuba mata suka yi. Fitowa Ilham ta a fusace da roman kajin a ludayi mai zafi. Taufik ta iske ya dawo daga sallar magariba suna ta hira da su Intisar. Ilham tana zuwa ta kwashe Mujahida da mahaukacin mari ta juye mata roman mai zafi a ƙirjinta. Mujahida ta daka tsalle ga mari ta saki ƙara ta cakumi wuyan Ilham nan suka fara kokawa kici-kici. Ilham tana ta dukan don uwarki ubanki ne siyo kajin da za ku zo ki zuba min gishiri. Ganin faɗa suke sosai Intisar sai ta yi muƙus. Taufik yana kallon su ko mai bai yi ba. Mujahida ta tika Ilham da ƙasa dan ta fi ta girma nesa ba kusa ba. Ilham ta kwaso ƙafafuwan Mujahida ita ma ta zube a ƙasa ta haye ruwan cikinta tana ta dukan Mujahida. Ita ko Mujahida ta daki Ilham a hanci, hanci ya fashe yana jini. Ilham ta suro remote ta kwaɗa Mujahida a fuska. Remote ya tarwatse. Ilham zuciya ta kai zuciya ta ɗauki kwalin tishu ta ƙwala Mujahida. Intisar tana Mujahida ci ubanta ke ma. Ilham ta ɗauki wayar Taufik za ta yi duka da ita, Taufik ya ce ke wayar tawa. Ta ajiye masa ta ɗauki tata lokacin Mujahida ta tashi da ƙyar, goshi ya kumbura sintim. Ilham ta bi ta ta sake cakumo Mujahida za ta kwaɗa mata waya. Intisar ta taho da gudu tana zagin Ilham sai ta kwaɗa Intisar wayar a goshi. Wayar ta faɗa a tayar ita ma ta yi kaca-kaca. Taufik yana ta cewa ta bari amma ta ƙi ji. Yana tashi ya fusgo Ilham ya kwaɗa mata mari har biyu. Amma Ilham ko kuka ba ta yi ba ta ce su ma sai ta mare su. Ta ce su ma sai ka mare su wallahi ai ba ni kaɗai na yi ba. Taufik ya ƙi kula ta. Ilham ta fashe da kuka tana cewa ai wallahi sai ka mare su ma in dai kana so a zauna lafiya. Ai son kai ne. Tsawa Taufik ya daka mata, yi min shiru stupid. Faɗa kamar karya ana ta miki magana ke ga mara kunya. Ya ja kwafa su Mujahida suka yi mata gwalo da ihu suka fice daga sashinta. Wannan ya sa Ilham ta ji haushi da yawa. A kansa ta yi faɗan nan amma ya yi mata haka. Yana kallonta ta shiga kicin ta kashe gas ɗin ta fasa girkin gabaki ɗaya. Ta haura sama ta shige bedroom ranta a ɓace ta yi sallar isha ta yi shirin bacci. Ta yi kwanciyarta sai kuma ta miƙe ta sa hijab tana jan carbi. Taufik yana can yunwa ta addabe shi. Taufik yana can yunwa ta addabe shi. Bai san ma akan me ake faɗan ba, gashi ya saba kullum yana cin abincin Ilham. Za ta zauna ta masa hira. Za ta zauna ta masa hirarta mai ban dariya. Yau ta yi fushi ai laifinta ne cewar Taufik. Kasa zama ya yi shi ɗaya ya ja tsaki ya wuce har room ɗinta a zaune ya iske ta da hijab tana jan carbi. Saman bed ya zauna yana jiranta. Ta sani ta ɗaga hannu sama ta fara addu'a da ƙarfi ta ce ya Allah, Allah ka kawo ƙarshen kwangilar nan tawa. Ta ƙare na yi tafiyata, na ga yadda mutum zai yi. Allah ka sa Ummi ta warke na yi tafiyata. Mutum ya dawo mugun tuzuru, ya rasa mai ko dafa masa ti. Allah ka sa kuma ya yi baƙin jini ya yi kwantai, ya kasa auruwa. Kowacce ta ce ba ta son sa, ni kuwa na je na yi aure na na auri mara dukan mata.
Na auri mara dukan mata. Allah kar ka bani wanda da an yi abu ba bincike zai fesa min mari. Allah duk mai marin matarsa Allah ka sa ya zama baƙin tuzuru. Duk watan azumi a kaɗa masa gangar goro kuma a zaga gari da shi. Fatiha Ilham ta shafa sannan ta cire hijab ɗinta. Ta ƙi ko kallon Taufik ta haura saman gado. Taufik yana murmushi don wannan addu'a da shi take. Ya ce, ke abincin fa me zan ci? Nufin ki na kwana da yunwa? Ilham ta juyo tana ɓata fuska ta ce, ɗauko cokali ka cinye ni. Ina faɗa akan abincinka ka zo ka mare ni, me kake so na yi maka? Ka je ka ci na 'yan aiki wanda ka saba ko ka je ka siyo. Me ya faru a abincin nawa? Abu baka sani ba amma ba bincike ka zo ka dinga mari na. Wallahi dan kai ne kawai na san darajar aure shi yasa, amma ni in banda Anty Halima babu wanda ya taɓa ko duka na bare mari. Ka san darajar fuska kuwa? Tana magana har da hawaye sai ta bashi tausayi. To na ji na daina, mu je ki dafa min. Ta san bai taɓa bata haƙuri ba don bata isa ba, amma gashi yau ya bata. Miƙewa ta ce, wallahi ba dan kai zan yi girkin nan ba, dan Allah zan yi. Ta fice abinta. To masu sauraro, a nan zan dakata sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Halim nake cewa a yi saurare lafiya.